Ce na yi aure, bayan na haihu sai na yi alluran tsarin iyali, bayan na yi sai auren ya mutu ko ban yi jini ba. Yau kwana na 51, ya matsayin iddata take? Kuma na je asibiti an tabbatar min ba ni da ciki. A huta lafiya. To kin ga abu biyu kika yi. Kin yi tsarin iyali don ka aure ya mutu, kuma auren ya mutu. To sannan kuma yanzu tunda dai kina jini, dole sai kin jira ko shekara nawa ne sai sanda jini ya zo, tunda ba ɗaukewa ya ba. Kuma iddar mai yin jini sai ta yi jini, kuma jinin uku, ko da sau ɗaya take yi duk shekara shekara sai ta shekara 3. In dai shekara goma goma take ɗaya sai ta shekara 30. In shekara biyu biyu take yin jini ɗaya ɗaya sai ta shekara 6. In shekara biyar biyar take sai ta shekara 15. In kwana goma goma take ma za ta iya gamawa a wata ɗaya. In kuma a wata take yin ɗaya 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 sai ta yi wata 3. In wata uku uku take sai ta yi wata 9. Saboda haka tunda dai akwai jini, shi ba magana wata wata, sai in ba jini ake komawa wata 3. Iddar mara jini ko dai bai zo ba, ko ya ɗauke, ko ba ta yi, ko ya daina zuwa, to wannan sai ta yi wata 3 kawai sai ta yi aurenta. Amma in dai da jini, to ba magana kuma wata nawa zan gama ko a shekara nawa zan gama, sai kin yi 3. Yawwa, to kin ga kenan akwai matsala, dole ki ci gaba da, sai dai su je su baki makari na wannan allurar. In akwai makari sai a baki makari a karya allurar, ki da ki ci gaba da jininki. Waje ce ina wa malam fatan alheri. Malam, mijina yana da saurin inzali, to sai yake amfani da hannunsa wajen gamsar da ni. Me hukuncin wannan? Ai ba matsala. Dama ai ba kawai inzali shine matsalan aure ba. Hanyoyin duk da za a bi mutukar ba biyu ba, da al'ada da dubura, su kadai shari'a ta la'anci mai yi. Amma ba wannan ba, duk wata hanya da za ku bi ba sai an ce 1 2 3 4 5 ba, kawai ku ɗauki ta haram ɗin, iya ta haram ɗin biyu ce. To in ba ita ba, duk wata mu'amala da miji da mata za su yi a tsakaninsu, kakka tambayi to kaza da kaza fa. Mu gaya maka iya na haram ɗin, amma na halal ɗin mu san iyakarsu. Duk wani style da za ku yi kakka tambaya. Tunda an gaya maka wanda Allah baya so biyu ne, to ka riƙe wanda baya son. In dai ba biyun nan za ka yi ba, kakka tambaya ka ce to malam kaza fa, to naga ana kaza nau'i kaza, ba ruwanmu, nau'i miliyan ne ku je ku ta yi, amma dai ga iya wanda suka haramta. Kalas. Yawa. Nace malam ɗazu ka yi magana akan biyayya ga iyaye. Ni ba na yi wa babana, amma kuma ina yi wa babata. Sakamakon wani dalili shine yau shekaru 20 kenan ban taɓa sa shi a idona ba, sai dai a hoto, saboda ba ta hanyar aure aka haife ni ba. Malam, nakan yi kuka har in tuna ma da ni wane ne. Malam, mai hukunci na? Shi ma ko mai hukuncinsa? Amma na san Allah ne ya jarabe ni, kuma ina roƙon addu'ar ka malam, Allah ya bani ikon cin jaraba wannan, amin. Daga ɗalibinka mai sauraron karatu. To na farko za mu tabbatar maka da abu huɗu wanda za su nuna ba ka da laifi kai, kuma kaka kuskura wannan abin ya maka tasiri ya raba ka da Allah. Kamar yadda ka faɗa, jarabawa ce kuma ta faru kafin ka zo duniya. Allah zai kama mutum da laifi ne idan ya yi zina, ko ya ce a yi, ko ya ba da goyon baya a yi, ko labarin yin ya zo masa ya ji daɗi. To kai ta nan duka baka da ko ɗaya. Ko? Sannan na biyu, shari'a ba ta faɗi me za a yi maka ba. Da kana da laifi, dole sai shari'a ta faɗa, ko ɗauri, ko duka, ko tara. Amma duk malamin da ya ce maka ai ɗan zina yana da laifi, ka ce to ya faɗi abin da za a yi masa a shari'a. Ko a kashe, ko a yi bulala. Tun dai kana da laifi, ai in aka yi maka hukuncin ba shikenan ka to duka bulala za a yi masa. Shi dai wanda ya zina, mahaifinsa da mahaifiyarsa wanda su suka yi zina, su wannan idan suna da aure ga hukuncinsu, in ba su da aure ga hukuncinsu, in mai aure da mara aure ne suka haɗu ga hukuncin kowanne, idan mai aure da mai aure ne, idan mara aure da mara aure ne, kowanne an faɗi hukuncinsa. Amma shi ɗan da aka samu ta hanyar shi mai hukuncinsa a shari'a?
Kuma da yana da hukunci, da manzon Allah ya yi ma ɗan shegen da aka samu a zamanin manzon Allah, da annabi ya fara hukunta shi domin mu gani. Amma da mace ta zo da ciki, ta ce, "Ya Rasulallah, cikin nan na shege ne, kai min hukunci." Ya ce, "To ɗan fa?" Ai ba a wa mace hukunci da ciki, ki je ki haihu. Ta yi tafiyarta, ta je ta haihu, sai ta goyo jaririn. Sai annabi ya ce, "In an miki hukunci kuma wa zai sha da shi? Ki je ki shayar da shi." Bayan ta shayar da shi, sai ta zo da shi da gurasa a hannunsa don ta nuna annabi ya ma fa gama shan nono har ya fara cin gurasa. Sai annabi ya ce, "To wa kuma zai riƙe shi?" Mun ga annabi ya bashi haƙƙi nawa? Haƙƙi uku: haƙƙin a haife shi, haƙƙin a shayar da shi, haƙƙin a samu wanda zai riƙe shi. Yana na cikin Sahih Bukhari. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Rasulullah, ni zan riƙe shi." To sai da annabi ya samu mai riƙe ɗan, sannan aka wa uwar hukunci. Kuma da aka yi mata hukunci, manzon Allah ya mata sallah, saboda wannan hukuncin ya tsarkake ta, ya mata sallah. Umar ya ce, "Ya Rasulallah, ta yi zinan, za ka yi mata sallah?" Sai ce, "Umar, ta tuba, tuban da za a raba mutum 70 na mutanen Madina ya ishe su duk su wuce. Har ra'aita man jadat li nafsi halillah, ka taɓa ganin wacce ta ba Allah kyauta kanta? Ba fa kama ta muka yi ba, ba ganin ta muka yi ba, ba amma ba ta dama ta gudu. Wanda aka ce tafi ki haihu, ba sai ta yi tafiyar ta kuma ta tafi ba mai neman ta. Ta dawo aka ce tafi ki shayar, sai ta yi tafiyar ta, nemo wanda zai kula da shi. To wannan sahabin shi da ya karɓa ya riƙe shi, shi za a ce ya riƙe mai. Kaga ba laifi ba, aikin lada ma misali yayi. To kaga a nan shari'a bata faɗi laifinka ba, laifin iyaye ba zai shafe ka ba, sannan kai ne za ka gina taka rayuwa yanzu. Al'ummar mu ce idan kaddara ta samu yaro aka haife shi ta hanyar da ba aure, sai su ɗauko tsana, har sai ka ga shi wanda ya zinan ma da wacce aka zina ta sun wanke kayansu, sun sha bula, sun shiga cikin al'umma, su ana ta tattauna da su. Amma shi ɗan da bai da laifi, to kuma shi ake ƙiƙi, ba shi wanda ya zina da ita da ta yi zina ita ya kamata, su ya kamata mu ƙi, su ma mu ƙi su akan iya laifin. To sai mu ɗauko ɗan da wannan musifa ta faɗa masa, sai ya zama ki muka ɗora wa ƙin. To kun ga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. So da haka ka ai zina, amma aka yi zina ƙaddara ta faru aka samu yaro, to wannan yaron a bashi kulawa yadda ake ba kowane yaro kulawa. Abinda kawai ake saɓani tsakanin malamai akan gadansa ita ce kawai matsalar da aka ja daga akai, amma kowane haƙƙi yana da shi. Shi ma gadon na ɓangare ɗaya, shi yasa ai babu usul ɗin da yake da wahala irin gadon ɗan shege. A ce zai ci na uwa, ba zai ci na uwa, to me yasa ci na uwar? To ban fa mutum ɗaya na haihuwa, to ya aka zai ci na uwa ba zai ci na uba ba?
Shi uba zai iya cewa ba ɗansa ba ne.
Ita kuma uwa fa? Ta ba zai iya yiwuwa kuma a ce mutum mace ta haihu babu uba ba.
Sai ce ba shi.
In ya zo ya ce shi yayi. Na yadda a yanzu dama muna magana akan laifin zina da aka yi, amma muna magana akan cewa ita uwar da ya ci gadonta, ai shi ma ba ta haife shi ta hanyar halal ba. Kenan haihuwa ce ko aure? Ko dalilin gadon haihuwa ce ba aure ba. Aure yake ba da gado ko haihuwa? Na? To, shi yasa na ce muku wannan matsalar ilimi ne sosai a ƙarƙashinta. Idan aure ne, ai ita ma ɗin ba auren suka yi ba ta haife shi. Saboda me? Abinda za ka ce ɗa ne amma ba na aure ba. Kalman ɗan akwai ta, amma ba na aure ba shine matsalar.
To wane ne ya ce ɗan da ba na aure ba ba zai ci gado ba? Ƙur'ani ne ya faɗa ko hadisi? Malamai? Saboda a dinga bin komai a nitse, kan mu dinga bin abu ru kawai. Menene ya jawo aka ce wani malami ne a duniya ya ce wannan ɗan ba za a ba shi gado ba? Da kuma me ya dogara? Ayar Ƙur'ani ce, ita ce a cikin ayoyi 6,030,236, wacce ce aka kafa hujja da ita? In hadisi ne, wani hadisi a wani littafi yake? Ko? In kuma ijtihadi ne, to ƙiyasi ne, to da me aka yi ƙiyasi? To wannan shine abin da ake tattauna tsakanin shi sa Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim suka ja daga, suka zo da mas'alar da ba ka da iko ka ture su da nassi ko da baka yi aiki da ita ba. Suka ce a kawo hujja. Kuma sannan hadisin Juraiju da ya zo ya zunguri yaron nan, me ya ce masa? Me yasa bai ce man ummuka ba? Sai ce man abuka, waye babanka? Ya ce ra'i. Ga an kamo ra'i kenan ko? To wannan mas'ala tana cikin mas'alar ta jijjiga malamai.